Littafin Karuwar Amarya kashi na uku. Haka Habitin nata ya ci gaba da faman goga mata sandan girmansa a tsakanin dukiyar fulaninta, yana ta faman gogawa, wani lumshe idanuwansa yake yi saboda yadda abun ya kai masa karo sosai matuƙa gaya. Yana jin daɗi sosai yadda baya tsammani. Shi bai taɓa zaton ma abun haka yake da daɗi ba, sai da ya ji a wani BF ya kalla ana yi, sannan kuma abokinsa yake gaya masa cewa ai wannan abun daɗi yake da shi sosai. Ya ce ji za ka yi kamar ka sa a ƙasan ɗan dabinon mace ce, saboda yana da daɗi sosai matuƙa gaya. Kuma hakan aka yi, yana gogawa. Ita ma ta ji ta ɗan samu ɗan relief saboda yadda abun yake yi mata. Sannan kuma gashi ya fara kawo ruwa saboda kan kaciyansa yana wani zubo da ruwa hakan nan fari mai suna maniyyi kenan. Yana ji wani zui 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 har ya zamana ya fito yana ta faman zuba mata a fuskanta. Bakin da ta buɗe mai tarin albarka tana ta faman tsotse abin da ke zubowa daga kan kaciyan Habitin nata. Tana jin wani daɗi, wani laushi, wani santsi yana zuba mata a fuskanta. Haka ta ci gaba da faman goga maniyyin nasa a fuskanta. Tana yi kamar tana wanke fuskanta da shi saboda daɗi da kuma sha'awan da yake ta faman takura mata da sha'awan da yake ta faman ɗawainiya da ita. Ta ce, "Habiti, ha ha Habiti, Habiti, daɗi, daɗi, Habiti, daɗi." Shi kuma duba da ya ga tana gamsuwa da abin da yake mata, tana jin daɗin abubuwan da yake mata. Ai kuwa dagewa ya yi da ƙara goga mata sandan girmansa a tsakanin dukiyar fulaninta. Sai da ya goga sosai ya yi mai isarsa. Daga bisani ya ce, "To yanzu kan dan cika miki alƙawarinki da na ɗauka, saboda kin san ya kamata ke ma na faranta miki sosai, saboda ke ma kin faranta mini. Tunda kika bani kanki, kika bani jikinki, kika bani yarda akan cewa ni masoyinki ne na haƙiƙa, ni masoyinki ne na gaske. Kin ga bai kamata a ce kuma ni ma na ƙi cika miki alƙawarinki ba." Ta ce, "Wallahi Habiti, ai shi yasa Habiti, ko me nake ciki a damuwa na a duniyan nan, in na tuno cewa ina da kai Habiti, ba ƙaramin daɗi ke ji ba. Ina jin farin ciki sosai Habiti, ina jin farin ciki mara misaltuwa. Ina jin gaba ɗaya na fi kowacce mace sa'a a duniya da in same ka a matsayin abokin rayuwata. Habiti, wallahi Habiti, ko me kake so na yi maka a rayuwar duniyan nan Habiti, zan yi maka shi. Habiti, alƙawari ko da ya fi ƙarfi na zan yi, ko da mutuwa ne zan yi na kalla na yi maka shi saboda in faranta maka." Ya ce, "'Yan mata kenan, kar ki damu. Ai ma baran sa ki abu mai wahala wanda har dai kai ga ki rasa rayuwanki ba." Ta ce, "To ba damuwa, na gode." Bata ankara ba sai ta ga gani ta yi, sai gani ta yi ya kwanta. Sandan girmansa ya wani tashi gal ya tsaya saboda tsabar sha'awa. Hannu ya nuna mata ya ce, "Zo 'yan mata." Ba musu ta ƙaraso. Ya ce, "Ware cinyoyinki ki tsaya a kaina." Haka kuwa aka yi, ta ware cinyoyinta ta tsaya a kansa kamar wata 'yar kaciya. Ya ce, "To 'yan mata, kin san me nake so da ke?" Ta ce, "A'a, sai ka faɗa." Ya ce, "So nake ki yi zaman mashin. Kin iya zaman mashin?" Ta ce, "Habiti, zaman mashin kuma? To ina mashin ɗin?" Ya ce, "Ai ke ce mashin ɗin, ni kuma ni ne siddin zaman ɗin." Ta ce, "Habiti, ban gane nufinka ba." Ya ce, "Nufi na kin gane, so nake yi ki zauna a kan sandan girma na. Kin gane? Ba kuma zama daɓas ba, a'a, ki zauna inda ƙasan ɗan dabinonki zai shiga sandan girma na, saboda ina so na gwada wani abu ne." Ta ce, "Kai Habiti, kawai dai za ka bani wahala." Ya ce, "Ba haka ba ne, kawai dai ina so na ɗan gwada wani abu ne." Ta ce, "To." Ɗan ƙara zaunowa ta yi, tana ta faman ƙara zunguɗowa tana so ta zauna. Bata ankara ba sai gani ta yi ƙasan ɗan dabinonta ya zauno sosai setin sandan girmansa. Sandan girmansa ya kama ya seta ta ƙasanta, ya fara ƙoƙarin Shiganta a hankali ta cikin dabara da salo. Ita da kanta take ta faman ƙara zaunowa. Yanayin zaunawanta, yanayin yadda sandan girmansa zai shiga ƙasanta. Haka take ta faman ƙara zama, tana jin sandan girman na faman shiga ƙasanta, tana jin zafi, tana jin wani raɗaɗi, tana jin wani shocking da wani zogi. Amma a hakan saboda naciya da bala'i da sha'awa, da sha'awan da yake damunta, haka ta daure ta cije leɓɓan bakinta tana ta faman ƙara zaunawa. Shi kuma Habitin nata ya fahimci cewa an zo fa inda yake ta harsashen za a zo ɗin. Amma kuma ya ga tsabar jaraban yarinyar nan. Ga hawaye na zuba a idanuwanta, amma sai da ta zauna daɓas a kan sandan girmansa. Ɗan abin da ya rage ɗan kaɗan ne. Daga bisani kawai me ko zai ankara, ai gani ya yi kawai ta wani kulle idon da ta wani lula ta faɗi. Ya yi maza a guje ya riƙo ta ya ce, "'Yan mata, ya dai?" Ta ce, "Habiti, Habiti ya shiga gaba ɗaya, Habiti, Habiti ya shiga gaba ɗaya. Ni fa ina ga Habiti kamar fa ya taɓa wancan ɓolin da in ke gaya maka ɗin." Ya ce, "Oh, ni na manta ma da maganan wannan ɓolin ɗin. Ya taɓo shi?" Ta ce, "Habiti, wallahi ina ga ya taɓo shi ne. Saboda gaba ɗaya ka ji ko inda nake ji?" Ya ce, "Wai nan ma kenan ba a fara ba. Ko in ce yanzu aka fara." Ta ce, "Habiti, kana nufin akwai abin da baka yi ba yanzu?" Ya ce, "In, ai kin san ai ba kawai sawa ake yi ba. A'a, ke ma kin san ai ana yin sama ana ƙasa. Wato ana yin gwatso. Ana yin gwatso." Ta ce, "Wai eh fa ƙwarai na tuno. To yanzu Habiti za ka min kenan?" "Eh mana, zan yi miki shi mana saboda ki ji daɗi sosai yadda ya kamata." Ta ce, "Kai Habiti, gwatso fa ka ce fa. Habiti ba shine idan da ga mutum ko da bai da kayan aiki, wato sandan girma babba ba, in yana gwatson nan sai ka kalla gaba ɗaya ya fitar da mace a hayyacinta ba?" Ya ce, "Oh to gaskiya ban shina ba. Kawai dai sai idan na fara yi miki, in kika ji shi ne sai ki yi magana. In kuma ba shi ba ne to kin ga shi kenan." Ta ce, "Kai Habiti, kar dai ka min daɗin baki." "A'a, ba haka ba ne. Kawai dai ni ma dai ban san ya abun yake ba ne. Tun da yanzu ni ma shi ne sani na na farko. Kawai dai ina ganin BF ne yadda ake da kuma labarin da ake ba mu. Kawai dai tun da yanzu gani ga ke sai mu gwada mu gani ko ya ake ji ko ba haka ba. Kin ga duk yadda ake ji, kin ga ai za mu gani kuma za mu fahimta." Ta ce, "In to gaskiya ne Habiti, kai ma ka ce wani abu." Ƙara danna mata sandan girman sa yake a ƙasan ɗan dabinonta. Ita ko 'yan matansa in ban da buɗe baki, "Ah, ah, ah, Habiti, ah, Habiti, ah, Habiti, ya fa cika min ƙasa na Habiti, ya cika min ƙasa na. Kaga ko inda ya cika min ƙasa na?" Tana wani ƙoƙarin nuna masa amma ina, ai ba zai yiwu ba. Hakan ba zai yiwu ba, ba zai haɗu ba. Kawai shi abin da yake yana kawai shi ne yana ta faman ƙara zura mata sandan girmansa a ƙasanta. Daga bisani sai ya fara ƙoƙarin zarewa da mayarwa, zarewa da mayarwa. Tana jin daɗi sosai gaskiya babu laifi. Daɗin ya kai daɗi. In gaskiya tunda take a rayuwanta ba ta taɓa jin daɗi irin wannan ba. Ba ta taɓa jin daɗi yake ratsa kwanyen mutum irin wannan ba. Ta ce, "Habiti, daɗi fa amma dai akwai ɗan zafi kaɗan fa da nake ji." Ya ce, "In kar ki damu, wannan zafin ai zai zo ya wuce." Ta ce, "Allah Habiti?" Ya ce, "Allah kuwa." Ta ce, "A to shikenan. In dai haka ne Habiti, ka yi min ɗayan kawai." Ya ce, "Me kenan?" "Gwatso mana Habiti. Ba akwai gwatso ba? Ka yi mini gwatson kawai." Ya ce, "In ai na ɗan miki amma dai bari in ƙara miki." Ai kuwa shiryawa ya yi sosai sosai. Ya ƙara ware mata cinyoyinta nan sosai. Ya zaro sandan girmansa ya ƙara zura mata. Ta ji shi da zafinsa ya fi na dama. Gwatso yake mata kawai, gwatso gwatso pa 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 pa. Ah Habiti, Habiti, ah Habiti, Habiti Allah ka bari akwai zafi Habiti. Habiti ka bari akwai zafi, wallahi akwai zafi Habiti. Wayyo Allah na, wayyo na shiga uku na lalace. Wayyo Allah Habiti, wayyo Habiti ka bari. Wallahi Habiti akwai zafi. Shi kuma ina gogan naka. Ai dama abin da yake nema kenan kuma ya samu. Haka ya ci gaba da faman yi mata gwatso yadda yake so sosai maishi. Ya mata gwatso sosai yadda ba ta tsammani. Daga bisani ya fara sassauta mata abubuwan da yake mata saboda ya kalla kamar ta fara sanyi, kamar ta fara fita hayyacinta. Dama ya gaya mata cewa za ta iya suma kuma za ta iya shiga wani hali, amma ta dage ta nace wai sai ya yi mata. Gashi yanzu daga farawa bai wuce minti 40 ba, amma gaba ɗaya jikinta ya sassake ta wani faɗuwa lagwai. Kawai yana ta jin mai da numfashinta ne, amma dai wani laka wani ƙwari a jikinta ɗan kaɗan ne, ba wai har can ba. Shi kuma duba da ya gaskiya ba zai iya haƙuri ya bar ta haka ba. Haka ya ci gaba da faman ƙara zunkuɗa mata sandan girmansa, yana ta faman ƙara caccaka mata yadda yake so. Haka yake ta faman ƙara zura mata sosai sosai. Ya cika mata ƙasan ɗan dabinonta sosai, ya cika don ko wani halamun ɗan ruwan ruwa abin bai yi ba. Ya cika mata shi dam dam ne, tamkar wani wanda ta sa wani ƙaton sandan rake a ƙasanta. Saboda shi Habitinta Allah ya hore masa ƙatuwar sandan girma, ga tsayi ga jiki. Shi yasa idan mata za su samu irin sandan girman Habitin 'yan mata, to gaskiya babu laifi. Kowace mace a rayuwar nan da ta ji kawai duk duniya babu abu da take ji take so sama da wannan sandan girman. Gaskiya sandan girmansa babu laifi, ya haɗu sosai. Ƙara ɗaga ta yayi, ya juya ta, ya ƙara zura mata sandan girmansa a ƙasanta. Nan ma ƙara bata wuta yake sosai, yana ƙara baza mata. Gwatso yake mata sosai yadda ba ta tsammani. Gaskiya yarinyar nan ta karɓi saƙo yadda ya kamata, ta karɓi wutsiya sosai yadda ya kamata. Har ta fara wani ɗan wani shishiɗa hakan nan. Tana ta faman wani gyangyaɗi kamar wanda ko yaya ne, tsabar daɗi ne da sha'awa da ya mata yawa. Dan sha'awar ne da ya mata yawa, ta yi wani kwanciya, ta yi shiru, ta ƙi yin magana. Kawai tana da buƙatar abin da yake mata ne, saboda shi a tunaninsa ta fara galabaita ne. Amma sai ya kalla yarinyar nan da shegen sha'awar tsiya a sai idonta biyu. Sannan duk abin da yake mata tana sane da shi. Ita ne ta ba shi dama ya yi mata abubuwan da yake da buƙata. Shi kuma ya aza cewa wahala ya bata, shi yasa ya fara sassauta mata. Ya yi yunƙurin zai tashi, ya kalla ta sa hannunta ta wani jawo sa, ta kai hannunta bayan ƙugunsa ta riƙe ta ce, "Me ka yi? Ai wallahi ka ci gaba. Wallahi ka ci gaba. Ba abun da ka iya ce to shikenan. Ai ni ba cewa na yi wani abu ba. Kawai dai na ga." Ta ce, "Ka ga me? Ka ci gaba kawai. Ba abun da ka yi, yanzu ma ka fara. Saboda yanzu ne na fara jin ina tare da wani ɗan ƙaramin ɗa namiji. Wallahi ka min abun da kake buƙata, in ba haka ba wallahi ba ka ba tashi a kaina. Ko kwana nawa za mu yi a nan kana kaina. Kawai ka min abin da ya kamata." Haka Habitinta ya ci gaba da faman ƙara baza mata wuta. Ya yi mata wuta sosai yadda ba ta tsammani, amma har yanzu tana da fama. Shi fa a zahirin gaskiya duk wani abubuwan da ya kamata ya yi mata wanda mace za ta gamsu ya yi mata. Amma kuma ya kalla yarinyar nan gaba ɗaya tana faman, tana ƙara wani raki. Wai ita hakan bai mata ba. To in dai hakan bai mata ba, ya take so ya yi mata kenan? Maganan gaskiya shine shi fa ya gaji, wallahi ya gaji. In dai ya ƙara takurawa to fa gaskiya zai iya faɗuwa, saboda duk wani ruwansa da wani kuzarinsa da wani ƙarfinsa babu wanda bai mama yarinyar nan ba. Amma kuma tana cewa wai ita fa yanzu ma ya fara mata, saboda haka ya ci gaba. Tana so ya ƙare a kanta ne? Abin da yake faɗa kenan a cikin zuciyarsa. Ya ce, "'Yan mata, Maganar gaskiya fa ni wallahi na gaji. Ka gaji kuma? Me kai ma? Me kai za ka ce ka gaji? Ba abun da kai. Wallahi ka ci gaba da abun da kake yi. Ni wallahi baka min komai ba. Goho ta yi masa ta ce maza, maza saka min, saka min man habiti don Allah ka saka min habiti me haka? Ya ce wallahi 'yan mata na gaji. Ta ce wallahi ni ban gaji ba, yanzu ma na fara jin kaina, saboda haka saka min kawai. Saka min mana. Haka ba dan ya so ba ya ƙara zura mata sannan girmansa a ƙasanta, nan ma haka ya ci gaba da faman ƙara zura mata. Ya yi mata gwatso sosai na wajen minti 5 zuwa minti 10 yana mata gwatso. Har ta fara ji ta fara hawa seti, sai kuma ta ga yana wani rage wuta, yana wani saɗa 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 saɗa. Daga bisani wani yiwu kawai ya faɗi a gefe. Ta ce inna lillahi, me ya faru? Ya ce na gaji, na gaji wallahi 'yan mata, na gaji. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance tsakanin 'yan mata da kuma habitin nata. Na kalla kamar ba jarumi ba ne. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa akwai maganin sanyi ba mai kyau, mai kyau sosai wanda mace in ta aiki da shi da a samu sauƙi insha Allahu. Saboda maganin sanyi ne sosai, giredi na kuɗin. Maganin sanyi ne na kuɗin na gani a faɗa, wanda in kika yi aiki da shi sai kin ban labari kin ce kai ɗan Bello wallahi maganin nan kaza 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 kaza. Dan Allah ku gyara kanku 'yan mata, ko in ce matan aure, saboda jin daɗi yayin mu'amala. Saboda sanyi ciwo ne wallahi. Sanyi yana sa ɗauke sha'awa, yana sa warin gaba, yana sa tsagewan gaba, yana saka cire sha'awa gaba ɗaya. Da ki ji mijinki ma ba daɗi. Dan Allah ku nemi magani saboda gyaran ku. Na gode sosai daga ni naku ɗan Bello.